Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kace ya ku bayina da suka yi laifi akan kawunansu ko suka yi laifi su da kansu, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga rahmar Allah. Nan ma sai Imam Bukhari ya yanke dan kun san cikon ayar, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. To da wa'annan ayoyi suka sauka, sai mutane suka gano ashe Allah na gafarta laifi komai girman sa. In dai tsakanin bawa ne da Allah, duk abin da bawa yayi da ya ce Allah na tuba, kuma Allah ya shaidi kalmar da ya faɗa ta Allah na tuba har cikin ranshi take, shikenan Allah ya gafarta mashi. In kuma haƙƙi ne tsakanin shi da bayi, to nan kam sai ya biya haƙƙin bayi. In kuma Allah ya ga dama, har haƙƙin bayi ma sai ya yafe. Da Allah na haka. Kwanakin da 'yan Shi'a suna ta murna da mutuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, suna Allah ya isa, suna ba su yahe ba. Na ce ai ba wanda ya cancanci Allah ya isa, ba wanda ya cancanci a ce mashi ba mu yafe ba irin ɗan Shi'a. Ku ɗan Shi'a, laifinku ya shafi duk ɗan Najeriya, kun shiga haƙƙin 'yan Najeriya gaba ɗai. Da haka 'yan Najeriya suna cewa Allah ya isa 'yan Shi'a, don Najeriya ƙasa ce ta ahlus sunna, ba Najeriya ba, Afirka gaba ɗai ƙasa ahlus sunna ce. Kuka zo da aƙidar Shi'a kuka ɓata aƙidar Najeriya. 'Yan Shi'a, Allah ya isa. 'Yan Shi'a, 'yan Najeriya ba su yafe ba har abada. Wallahi ahlus sunna ne 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya na ƙaunar sahabban manzon Allah. 'Yan Najeriya sun yarda Allah shi kaɗai ne, ba abin bauta da gaskiya sai shi, Allah na sama, kuma sun yarda da Allah ne aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. 'Yan Najeriya sun yarda da manzon Allah khalifa na farko Abubakar Siddiq ne. Kuka zo kuka musunta wannan. 'Yan Najeriya sun san Qur'ani kammalalle ne, cikakke ne, littafin Allah ne. Kuka ce a'a, ba haka ba ne. 'Yan Najeriya sun yarda da maganar manzon Allah, la tasubbu ashabi fa wallazi nafsi bi yadihi law anna ahadakum anfaqa mithla Uhud ma balagha nisfa ahadihim wala nasiba. 'Yan Najeriya sun bi wasiyar manzon Allah, ba su zagin sabon manzon Allah. 'Yan Shi'a kuka zo kuka ci mutuncin aqidar 'yan Najeriya, kuka koma kuna zagin sahabban manzon Allah. 'Yan Shi'a, Allah ya isa. Wallahi 'yan Najeriya ba za su yafe maku ba. Amma Buhari me ya maku? A lokacin Buhari, 'yan Najeriya sun yadda Buhari shine shugaban Najeriya. Kuka zo da ayyukan ta'addanci. Musulunci ya yarda, Allah ya yarda, manzon Allah ya yarda cewa duk wanda ya zo ana ƙarƙashin shugaba guda yana neman hargitsa mutane, ya kawo bambanci, ya kawo rikici, a yaƙe shi ko shi wane ne. Za ka wanda Buhari ya maku daidai ne. Za ka ɗan shi a kai bai da haƙƙi ga Muhammadu Buhari. Za ka mu.